Assalamu alaikum jama'a, sunana Usman Muhammad Fulani. Kamar yadda muka yi muku alkawari, insha Allahu za mu kawo muku wannan ƙayataccen shirin namu mai suna So Jarabta. So Jarabta zai zo muku ranar Asabar 6 ga watan August 2022. Wannan Asabar ɗin da za mu shiga insha Allahu, misali ƙarfe 9 na dare. Ka yi ƙoƙari.
Wawa, matsiyaci, ƙazami, a ce 'yar gwamna tana son ɗan talaka kamar ka, kana ta wahalar da ni.
Ina son ki.
Ni ba na son ka.
Gaskiya ina matuƙar son ki, Khadija.
Ka ƙara min magana kuma, idan ka sake mai irin maganan nan, wallahi zan wulaƙanta.
Next time duk wanda ya ce yana son ki, ba cewa za ki yi haƙuri ba, barinsa za ki.
Insha Allah duk wanda ya zo ya faɗa min kalmar nan, haka zan masa.
Kina so na, kina zagi na, shaye-shayen da kike taki daban ne, domin ko a duniyar mahaukata ban taɓa gani inda ake nuna irin wannan soyayyar ba.
Mafiya yawan samarinmu ba tsoron Allah suke ba.
Na riga da na yanke shawara. Zan bi malam ya bani kuɗin kawai. Akan soyayya kike so ki jefa kanki cikin dana sani. Khadija? Fyaɗe?
To Khadija, me kuma na kuka?
Dan Allah ki je ki duba min cikin Usman ɗina. Ya mutu ko yana rayu?
Gobe ne deadline ɗinmu zai ƙare. Idan har baki iya kawo wannan kuɗin zuwa gobe ba.
Samun naira miliyan 1.5 a wannan zamanin ta yanzu ba abu ne mai sauƙi. Kin ke kuwa a cikin minti 30 kacal za ki samu naira miliyan 1.5.
Sunana Isan a gidan Gwamna Abu Safiyan.
Kanki kika cuta, kika cuci yar da kika haifa a cikin cikin ki.
Malam, me ya faru?
Karuwancin da kika tura yar ki Khadija, wanda a wani wajen ma mutane abin da suke kallo na ni waliyi ne, shine za a ga yata a cikin hotel.
Kin san kuɗin da malam ya sa fake one ne, ba masu kyau ba ne?